Bismillahirrahmanirrahim. Sumayya, babi na 20. Kwana ɗaya rak amma sun fi kwanaki dubu ciwo da wahala a rayuwarta. Baki ɗaya ta sauya kamar ba Sumayya ba. Ta yi wani mugun ɗashewa, wanda ya sanya nurses suka soma tunanin tana buƙatar ƙarin jini, ko babu jini a jikinta. Da likita ya duba sai ya ga magungunan ƙarin jini ma kaɗai sun ishe ta, sai mai da kai gun cin abu mai lafiya. Ko kallon abincin ba ta yi ba bare ta kai ga ci, ko ruwa ba ta iya kurɓa a bakinta. Ko da yaushe tana kwance idanuwanta a rufe, kamar mutum-mutumi. Sai da Malam ya zo shi ɗaya ya shiga ɗakin suka yi magana ta tsawon mintuna kusan 20 shi da ita, sannan aka fara samun salama. Takan karɓi duk abin da aka ba ta ta ci ko da za ta yi amansa. Hakan ba mm ba mm sai zub da hawaye, tamkar ƙwayar idonta zai tsiyaye. Kusan kowa tausaya mata yake tare da girgiza da al'amarin. Duk da cewa har yau Malam kawai ta iya yi wa bayanin abin da ya faru. Shi kuma ya sanar da Abubakar da Umma Sa'adiya. Sosai Umma Sa'adiyan ta fusata ƙwarai ta ce sam ba za su yarda ba. Tilas su maka Muktar a kotu shi da Zainab ɗin baki ɗaya. Bai san halin Sumayyar ba ne? Yarinyar da kusan shi ya ƙarasa yi mata tarbiyya. Malam ne ya hana ya ce sam hakan bai da amfani. Tunda ko da sun aikata hakan ba za su iya mai da hannun agogo baya ba. Ba za su iya gyara lamarin ba tunda abin da zai faru ya riga da ya faru. Da wannan zancen suka rufe batun suka mai da hankali wajen kula da lafiyar Sumayya. Da wani yammaci Sumayya na zaune jingine da bango. Ba ta jima da yin wanka ba tana sanye da atamfa. Mamanta ne da Zainab da Halima sai Khadija da Hajara cousin ɗinta. Ɗakin suna ɗan taɓa hirarsu. Sallama aka yi suka kalli bakin ƙofar baki ɗaya suna amsawa. Hajiya Salamatu ce wato Umma mahaifiyar Abdulrahman ita da ƙanwarsa Bahijja. Duk da ƙuncin da zuciyarta ke ciki sai da Sumayyar ta washe haƙora ta sake gyara zama. Tana mata sannu da zuwa. Cikin mutuntawa suka gaisa su Halima suka gaida ta tare da miƙewa suka fice. Don zuwa karɓo canjin ruwan da suka siya cikin shagon asibitin a ɗazu. Sannu Sumayya, ya jiki, ya kuma muka ji da wannan abu? Umma ta faɗi fuskar ta ɗauke da alhini da tsantsar tausayi. Ƙasa ta da kanta hawaye na zirarar mata. Alhamdulillahi Umma, ta faɗa muryarta a karye. Ki yi haƙuri kan haƙuri Sumayya. Duk da na san ki dama ke gwanar haƙurin ce. Haƙiƙa Allah ba azzalumin sarki ba ne, ni sam ban san me ke faruwa ba. Abdulrahman da Bahijja dai sun je za su miki sallama da yake zai sake komawa Jami'at Ummu Qur'an, zai haɗo masters ɗinsa. To da suka dawo sai suka ce sun tadda gidan naku a kulle babu wanda ya kawo komai. Don har Muktar ɗin ya kira masa sallama bai ce da shi komai ba. Sai jiya da safe sai ga Muktar ɗin ya zo gaida kawun nasa. A nan yake gaya masa duk abin da ya faru. Wallahi mama ina jin batun na tabbatar sharrin kishiya ne da asiri ke ɗawainiya da yaron. Cikin kwana 3 tal da faruwar lamarin kada ki so ki ga yadda ya fige ya lalace. Babban abin haushin ma duk yadda muka so tunatar da shi wace Sumayya wallahi ya ƙi fuskanta, ya ƙi gane wace ce ita. Har yau da haushi da zargin abin a ransa. Amma babu komai, mai gaskiya yana tare da Allah. Kuma insha Allah Allah zai miki kyakkyawan sakamako. Babu komai ai Umma, kowanne bawa da irin tasa ƙaddarar. Kuma shi aure ne rai ne da shi, da zarar zaman ya ƙare sai kiga ko babu sanadi an rabu. Hawaye ne kawai ke ci gaba da tsiyaya idanun Sumayya. Tamkar ta zura a guje haka take ji. Ba ta ƙaunar jin duk wani zance da ya danganci Muktar ɗin. Tunda Muktar ya mata haka a duniya ya ƙi ba ta dukkan yarda da amincinsa bayan ya san wace ce ita, to babu wanda ba zai iya cin zarafinta ya ha'ince ta ya wulaƙanta ta ba. Maganganu masu sanyi Umma ta dinga faɗa mata masu kwantar da rai, waɗanda suka sauke kaso mai yawa na ɓacin rai, baƙin ciki da firgicin da take ciki. Sosai ta ji baƙin ciki da firgicin da take ciki ya yaye. Sai wajejen la'asar sannan Umma ta musu sallama ta tafi. Bayan ta ajiye wa Sumayyar 3,000 ta ce ta sha lemo. Cikin kwana 5 jikinta ya yi sauƙi sosai. Hakan ya sanya likita ya ba ta sallama tare da gargaɗar ta ta rage damuwa ta kuma kula da lafiyarta. Sosai take samun kulawa daga dukkan wani da yake cikin gidan nasu. Kowa haba-haba yake da ita, ɗakinta daban wannan karon Malam ya sa aka ware mata, don kada su takura mata. Amma duk da hakan wani lokaci cikin su Haliman take kwana. Ganin yadda kowa ke son farin cikinta ya sanya ta warewa.
Ta yi ƙoƙari ƙwarai wajen fidda damuwa daga ranta, duk don saboda su, duk da a baɗini hakan ma ba mai yiwuwa ba ne ba a gare ta. Watan ta guda da komawa, yayanta Abubakar ya siya mata fam na wata makarantar koyon sana'o'in hannu na mata, don rage mata kewa da ɗauke kaso mafi tsoka a cikin lokacinta, wanda hakan zai taka matuƙar muhimmiyar rawa da gaske wajen hana ta tunani ko damuwa. Kama daga ɗinkin labulaye, zannuwan gado, suturu, kayan sawa, kafet zuwa saƙa. Haɗin su humra, sabulu, man shafawa, man kitso da sauransu dukka suna koyawa. Sosai take jin daɗin makarantar, haka nan ta mai da hankalinta sosai. Tana ɗauke duk wani abu da aka koya mata. Har ya zuwa lokacin ba a ɗebo kayanta daga gidan Muktar ɗin ba. Baki ɗaya ta tsane su, ta tsani ganin su. Hakan ya sanya Ummu Halima ta ce idan an tashi ɗauko sun a wuce da su gun masu sai da furnitures a siyar kawai. Zakaran da Allah ya nufa da cara. Kusan a yanzu ya zame mata al'adarta. Takan kwashi lokaci mai tsawo kwance cikin nazari da tunani kafin bacci ya samu nasarar ɗaukar ta. Yau ma kamar kullum, tana kwance rubda ciki duk da cewa ɗakin babu hasken fitila, amma idanuwanta a buɗe suke tar. Kwanyarta na aikin sarrafa tunane-tunanen da ke bijiro mata ɗaya bayan ɗaya. Zumbur ta miƙe sakamakon motsin da take ji can ƙasan mararta, wanda wannan shi ne karo na barkatai da take jin hakan cikin wannan satin. Sau tari takan yi kasake tana sauraron motsin har zuwa sanda zai lafa mata. Hakan ce ta faru wannan karon. Bayan motsin ya lafa sai ta koma ta kwanta rigingine tana mai lumshe idanuwanta. Tana tunanin gobe za ta sanar wa Mama don tana zaton ba lafiya saboda ba ta taɓa jin irin hakan ba. Ƙarfe 8 na safe, tana tsakar gidan tana shara. Bayan ta kammala duk wani aiki na gidan, ƙannenta sun wuce Islamiyya, wadda suke shiga 9 zuwa 5:30 na yamma. Tun da ta zo ta koma al'adarta ta da, tun kafin ta yi aure ita ke hidimar gidan, duk da ƙarancin shekarunta a lokacin. Sai abin da ya fi ƙarfinta ne kawai wanda ba za ta iya ba take bar ma maman nata shi. To hakan ce ta kasance wannan karon. Duk da maman na hana ta, kai ba ma ita ba. Har su Haliman idan suna nan ba sa yarda ta yi komai. Amma takan iya saboda hakan na matuƙar ɗebe mata kewa da sa ta jin ƙwarin jikinta. Tana daga rumfarta zaune amma tana iya hango duk abin da ke faruwa cikin tsakar gidan. Kasancewar labulen falon a ɗage yake, don ta samu iska ta shiga inda take. Da idanu take bin duk wani motsi na Sumayyar da kallo. Tausayi da ƙaunar yarinyar tata na ratsa ta. Sai kuma wasu hawaye, sai kuma wasu sauye-sauye da take ci gaba da gani dangane da ita. Har sai da ta kammala komai sannan ta shigo falon. Wash ta faɗa wanda hakan ya sanya maman juyawa ta kalle ta. Lafiya dai ko? Lafiya lau, kawai gajiya nake ji da kasala mama. Shiru ta ɗan yi sannan ta sake duban ta. Tunani ne fal cikin zuciyarta amma bata aminta da abin da zuciyarta ke kawo mata ba, don ba ta jin hakan zai yiwu. Ba ki jin komai a jikinki sai kasalar kawai? Ɗan shiru ta yi sannan ta ce, wani lokaci ina jin motsi mama, har na ce zan gaya miki ko zan je asibiti. Sai kuma na ji motsin ne kawai baya ko ciwo cikin nawa. Ta faɗa cike da ƙuruciya da ke nuni da rashin sanin abin da ke faruwa da ita. Tun wajen yaushe kike jin hakan? Ta tambaye ta tana duban ta da saka ran jin amsa. I, wajen kwana 10 kenan. Lallai kuwa ya kamata mu koma asibiti, Maman ta faɗa tana jinjina kai cikin ƙarfafawa. Wanda hakan ya ba wa Sumayyar tsoro. Take hantar cikinta ya kaɗa, ko dai wani babban ciwo ke shirin samun ta. Gaza yin shiru ta yi saboda tsabar tsoro. Mama, ba ni da lafiya ko? Ta faɗa kamar za ta saki kuka. Murmushi ta saki don kwantar mata da hankali. Bugu da ƙari ita ma ba ta da tabbas ɗin abin da take zato kansa. Lafiya lau kike, ɗauko min wayata na kira malam in sanar da shi. Idan ya so sai mu je ki ga likitan. To, ta faɗa jikinta a sanyaye, ƙirjinta na bugawa. Duk da maman ta ce mata lafiyarta ƙalau. Ɗakin gadon maman ta shiga ta fiddo wayar ta dawo ta miƙa mata. Sannan ta samu gefe ta koma ta zauna. Cikin abin da duka bai wuce awanni 2 ba da isarsu asibitin da shiga ɗakin ganin likitan. Umartar ta ya yi ta hau wani ɗan gado wanda kusa da shi na'urar ɗaukar hoton ciki ne. Allahu Akbar, shi ne abin da likitan ke faɗi yana jinjina kai tare da girmama iko na Ubangiji. Yaro ne kwance cikin mahaifarta, ga motsi nan yana yi, ga bugun zuciyarsa da komai. Dukkansu ba wanda idonsa bai gani ba daga Sumayya har Mama.
Mamaki fal zukatansu tare da girmama lamarin buwayi gagara misali. Sai da ya kammala komai har EDD sai da ya duba mata sannan ya ce ta sauko ya koma kan tebur ɗinsa ya soma rubuce-rubuce. Magunguna ya rubuta mata waɗanda za su ƙara mata lafiya sannan ya ba ta wasu gwaje-gwaje da ya kamata a ce a wannan stage ɗin da cikin ke da watanni 4 da sati 3 ta yi su. Likita lafiyarsa ƙalau, furucin ya suɓuce ya fita daga bakinta, jikinta a sanyaye. Murmushi ya yana duban ta. Lafiya ƙalau komai yake, babu wata damuwa tattare da shi. Sai da ya ba ta amsar sannan kunya ta kama ta ta sadda kai ƙasa. Ba ta san cewa tana bala'in ƙaunar abin da ke cikin nata ba sai yanzu. Wani ƙwarin gwiwa, ƙarsashi da soyayya take ji cikin ruhinta. Babu shakka wannan karon tana jin za ta iya yaƙi kan cikinta a shirye take. Ba su bar asibitin ba sai da suka kammala duk wani gwaji suka siyi magungunan suka nufi gida. Har yanzu Maman ta kasa cewa komai kamar yadda Sumayyan ta kasa magana. Sam ba su yi zato ba, ba su tsammaci akwai sauran ciki jikin Sumayyar ba. Zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana mazuru ana shaho sai ya yi kenan. Haka nan Sumayyan ke jin zuciyarta fes da ita. Bini-bini ta saki murmushi tare da shafa cikin nata. Maman na ankarar da ita, tausayinta ya dinga ratsa ta. Haƙiƙa babu ɗan halak ɗin da zai guji haihuwa. Babu wata halitta da ba za ta zo ganin jininta ba. Dole ɗan adam ya koka idan ya rasa baya wato 'ya'ya. Abu ne mai ciwo da cin zukata. Allah kuma maji roƙo da addu'ar bayinsa ne. A yau ga shi duk yadda aka so raba ta da rabon da Allah ya ba ta, amma hakan bai yiwu ba, ya riga ya ƙaddara yana cikin ƙaddararta. Haihuwarsa da daɗi ba daɗi. Saboda hikimarsa sai ya ba wa yaron kulawa ta musamman. Ya ɓoye shi daga kallon idanuwa ta yadda ko mahaifiyarsa ba ta san da zamansa ba. Sai yanzu da buwayin sarki ya so ta sanin. Tun daga sanda suka koma gida daga asibiti Maman ta fara ba ta kulawa ta musamman. Ta hana ta yin komai komai ƙanƙantarsa. Duk da babu wani ciwo ko laulayi da Sumayyan ke ji. Lafiya ƙalau take jin jikinta. Malam na dawowa Maman ta sanar masa. Sosai shi ma ya jinjina lamarin yana ƙara girmama isa da buwaya ta Ubangiji. To ita kanta Sumayyar ma a lokacin ba a zaci za ta kai ba bare ɗan da ke cikinta. Yanzu ya zama dole a sanar wa uban yaron saboda ya san da zaman cikin, in ji Mama. Wannan ya zama dole ai, zan sanya Abubakar ya yi min kiransa ko zuwa gobe ne, cewar Malam. Kansa na duƙe amma gumi tsatsafo masa yake yi har ta ƙafar farcensa. Babu shakka baya ga girman tsawon da yake gani da kuma farin sani da ya yi masa kan wane ne shi da tashin farko zai ƙaryata batun da a yanzu yake gaya masa. Amma ga waɗannan, ka duba hoton cikin ne da aka yi mata a jiya. Idan ma duka ba su gamsar ba kana iya zuwa gobe sai ku je da ita da su Halima wasu asibitin a sake gwada maka har da watannin cikin. Malam ya faɗi yana zuge takardun sikainin da komai da komai a gabansa. Jikinsa na rawa ya ɗauka ya soma dubawa. Tsaf da ya lissafa watannin cikin zuwa yanzu daidai suke. Sai ya ji wani abu na zaga shi. Maɗaukakin farin ciki ya wadatu a zuciyarsa. Na gode maka ya Allah da baka ba ta damar salwantar min da ciki ba, ya faɗa cikin zuciyarsa idanuwansa a lumshe. Duk da zuwa yanzu yana mamakin mai yasa ta aikata masa haka. Zuciyarsa kuma na kokwanton ita ɗin ce da kanta. Wani sashi na zuciyarsa kan gaya masa ita ɗin ce mana, tunda ka ga shaidu na magungunan cikin ɗakinta, kuma a baya likita ya tabbatar da ta sha ɗin. Sallamar ta ita ta katse dogon nazarin da yake. Sanye take da dogon hijabi har ƙasa mai hannu wanda idan za ta shigo wajen malam ɗin haka take sanya shi. Don yanzu baki ɗaya irin wannan shigar ta fi mata armashi, duk da dama yana ɗaya daga cikin diresin ɗinta tun a da. Sam ba ta ma san da zuwansa ba. Ta zo ne karɓar rubutun da malam ɗin ya ce mata za ta dinga sha, daga tsakanin magariba zuwa isha'i. Gefe ta samu kusa da malam ɗin ta zauna. Har ya zuwa yanzu ba ta kula da Muktar ɗin ba, da ke satar kallonta. Abu biyu yake ji dangane da ita: haushin yunƙurin zubda masa ciki da kuma ƙaunar jininsa da take ɗauke da shi. Ka duba su da kyau ga su nan, in ji Malam. Wanda maganar da ya yi ce ta ja hankalin Sumayya ta lura da Muktar ɗin. Da sauri ta ɗauke kanta bayan sun haɗa idanu. Ƙasa-ƙasa ta ce, ina yini? Kamar wadda aka tilasta ta faɗa. Ta san dole ne ma ta gaida shi saboda malam da ke gun. Lafiya ƙalau, ya jikin naki?
Alhamdulillah ta faɗa da ƙyar tana jan tsaki cikin zuciyarta tare da faɗin, me ya shafe shi da jikina? Ji da nake mai laifi? Malam, rubutun na zo karɓa, ta faɗa a hanzarce don so take ta bar falon, ba za ta juri zama cikinsa ba. Duba gefen akwatin can ki ɗauko min farar gorar can, ya faɗa yana nuna mata. Ta miƙe ta isa gun yayin da idanuwan Muktar ɗin ke kanta. Baki ɗaya yanayinta ya nuna mace mai ciki ce, cikin ma da ya soma ƙwari. Cikin wata silba mai ɗauke da rubutun Yasin da Ayatul Kursiyyi ya fara zuba rubutun. Ya ba ta ta shanye sannan ya ɗura mata wani cikin jarka ya miƙa mata. A hanzarce ta karɓa ta fice a ɗakin. Kasa tsayuwa ta yi a falon su sai da ta dire zuwa ɗakinta. Ta ajiye rubutun gefe ta zauna saman gado dafe da kanta. Kuka ne ya kubce mata wanda ba za ta iya faɗar dalilinsa ba. Sosai ta koka sai da ta ji sanyi cikin ranta sannan ta rarrashi kanta. Cikin kunya da nauyi da a da bai ji su ba sai yanzu suke saukar masa. Ya dubi Malam bayan sun gama tattauna abin da za su tattauna ɗin. Malam, ina son jin abin da ake da buƙata wanda za ta yi amfani da shi. Kai Malam ɗin ya gyaɗa yana nazarinsa. Duk ya fara ƙarewa kamar wani kuɗin guzuri. Addu'a yake masa cikin zuciyarsa Allah ya yaye masa abin da ke damunsa. Babu wani abu da muke da buƙata, yadda Sumayya take ɗiyata kai ma ɗana ne. Tunda ko babu komai alaƙa ta sake ƙulluwa. Darajar abin da take ɗauke da shi. Nauyinsa ya sake kama shi. Ya sadda kai ƙasa. Na sani Malam, amma ka fi ni sanin haƙƙina ne yanzu in ci da ita har ta haifi abin da take ɗauke da shi. Don Allah a faɗa min na sauke haƙƙin da ya rataya a wuyana. Ɗan shiru Malam ɗin ya yi sai daga bisani ya numfasa. Shi kenan, ka je ka kawo duk abin da ka san za ka iya. Kan shi a ƙasa ya masa godiya sosai. Karamcinsa na sake ɗaure shi. Yadda Malam ɗin ke mu'amalantarsa kamar ba wanda ya sakar masa ɗiya ba, sakin ma kuma mai kankat. Cikin mota jikinsa ya yi sanyi baki ɗaya. Da ƙyar yake iya tuƙi. A yau ji yake ina ma bai saki Sumayya ba. Duk har yanzu akwai haushi da zargin yunƙurin zubar masa da ciki da ta yi. Mai ya sa bai yi haƙuri ba ko ya ɗauki mataki wanda bai zama na rabuwa ba? A lokacin bai san mai ya sanya ya ji rabuwa da ita ne kawai maslaha a rayuwarsa ba, tunda har ba ta da buƙatar haɗa zuri'a da shi. Ke kika jawo Sumayya, mai ya sa? Mai ya sa kika aikata abin da ya zama silar datse alaƙar mu? Haka ya dinga faɗa yana tafe yana tambayar kansa. Tamkar wanda ƙwai ya fashe wa a ciki haka ya faka motar sannan ya rufe ta. Ya nufi cikin gidan. Sosai ya yi mamakin ganin ƙofar falon a buɗe, saɓanin ɗazun da take a kulle. Sai ya yi zaton ko 'yan uwan Zainab sun zo kwasar kaya bayan fitarsu a gidan, saboda har yau sun ƙi kwashe kayanta. Sannu da zuwa Mai Muktar, ya ji muryar Zainab na ambata. Da sauri ya maida idonsa inda yake jiyo muryar. Zainab ɗin ce ta ƙura ado sanye cikin wata matsiyaciyar doguwar riga, wacce ta bayyana siffarta baki ɗaya. Fari take masa tana sake takowa kusa da shi. Da sauri ya daka mata tsawa. Ke wacce iriyar mace ce? Wato da na hana ki bi na kasuwa shi ne kika sauya salon biyo ni gida? To ina gargaɗin ki wallahi ki gaggauta ficewa daga gidan nan don gamuwarmu ba za ta yi kyau ba. Don na tsani kowacce mace tun da Sumayya ta ha'ince ni. Ta so cutata ba don Allah ya riga ya rubuta mai taka doron ƙasa ba ne. Maganarsa ta ƙarshe ita ta girgiza ta. Idan har ta yi dogon nazari da tsinkaye yana son ce mata cikin Sumayya yana nan, za ta haife shi nan gaba. Yana nufin ita ta tashi babu riba? Ita ta yi biyu babu ko ɗaya? Ba ta samu sukunin tambayarsa ba ya daka mata tsawa, wadda ta dawo da ita hayyacinta. Ta soma dubansa tana kaɗa kai. Wallahi ba zan yi biyu babu ba Muktar. Kana nufin ta ci riba? Sam tunaninsa bai kai ga fassara maganarta ba. Burinsu guda kawai ta fice masa a gida. A yanzu kaɗaici yake da buƙata. Ganin za ta ɓata masa lokaci ya sanya shi fincikar hannunta ya watsa ta waje. Sannan ya dawo ya yayibi mayafinta da jakarta ya wurga mata har kan fuskarta ya kulle gidan. Dawowa ya yi ya zube saman kujera yana mai da numfashi. Zuciyarsa na ci gaba da tuhumar Sumayya. Ta zamo silar yankewar duk wani jin daɗi nasa. Wayarsa ce ta soma takura masa da ruri. Ya ɗaga ta ya duba sunan mai kiran. Yaya Yohanasu ce.
Ba ya da buƙatar ƙarin matsala a kan wadda yake ciki. Saboda haka ya kashe wayar baki ɗaya ya ajiye ta.
Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada? To ga sahihin maganin wanke dattin mara wato infection. Yana yaƙar kowane irin infection ya kore shi gaba ɗaya. Zai wanke mara ya kori toilet infection. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar farin ruwa, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi lokacin saduwa, buɗewar gaba, da kuma rashin gamsuwa gurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba, da dai sauran dukkan matsalolin da ke addabar mata. Sannan kuma magungunanmu ba a samu a kasuwa sai dai kai oda daga wajenmu kai tsaye. Kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa da zarar ka yi oda. Sannan muna sai da ɗaiɗai ko kuma sari domin akwai masu ƙarya da kayan kamfani na Mirabi Herbs. Nambar mu ta kamfanin Mirabi ita ce 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. Ga mutanen garin Potiskum za su iya tuntuɓar wannan nambar 070 63 33 33 60. Ga mutanen Saudiyya za su tuntuɓi wannan nambar 0597 34 38 49. Ga mutanen Maiduguri kuma za su tuntuɓi wannan nambar 070 32 49 49.